Ce za a ƙaddamar wa manzan Allah Annabi Muhammad, shi bature ne ba nasare, ya ce da za a ƙaddamar wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama matsalan ɗan adam gaba ɗaya, da zai warware wannan matsalan in an bashi kofin kofi, kofin tea. Ya ce yana riƙe da kofin, kafin ya kai baki, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai warware dukkan matsalan damuwa ko ɗimuwa da ɗan adam yake ciki a wannan ƙarni, wata a ƙarni na 20 da ma mu ma ƙarnin da muke ciki. Wani shahararren mafalsafi, shi ma mutumin da Rasha, Tolstoy, ya faɗi magana makamancin wannan. Ba ɓoyayyen abu ba ne, ɗan adam a wannan zamanin yana cikin ɗimuwa. Ɗan adam a wannan zamanin ba gaskiya ne, ya tashi sama ya yi tafiya a iska kamar tsuntsu, ya kutsa ruwa ya yi tafiya kamar kifi, kamar yadda wani mafalsafi mutumin Indiya yake cewa, amma ya kasa tafiya a bayan ƙasa kamar ɗan adam. Kuma gaskiya ne, daga cikin mafi girman dalilin ɗimuwar ɗan adam, wanda idan aka samu aka gyara wannan wajen, mafi yawan matsalolin ɗan adam za su gyaru, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana tun shekara 1000 ko kusan 1500, wato lamarin tarbiyyan ƴa mace. Ya mace, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk da abin da karnukan Yahudawa suke yaɗawa na ƙiyayya ga addinin Musulunci da al'umman musulmi, da ɓatanci ga addinin Musulunci da musulmai, da ƙoƙarin nuna wai kamar addinin Musulunci ya tauye haƙƙin ƴa mace. Ƴa macen da addinin Musulunci ya same ta, idan an haifa wa ɗayansu yana bizne ta da rai. Ya macen da bature yanzu ya mai da ita kayan haja na talla, yana amfani da jikinta don biyan buƙatarsa cikin tallan abin da yake so ya tallatar. Addinin Musulunci ya kai ta matsayin da babu matsayi sama da wannan, ya yi mata gata irin gatan da babu gata sama da wannan. Ba ita kaɗai ba, har wanda ya hidimta mata a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi da wannan mutumin daidai suke cikin aljanna. Hadisin Imamu Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mana ala jariyatayn jaa yawmal qiyamati ana wa huwa kahatayn wa dhamma asabi'ahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisin Anas ibn Malik, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya raini ƴaƴa mata biyu suka kai shekarun balaga, suka kai munzalin aure, ya aurar da su, to zai zo da shi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin aljanna, yana tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama aljanna. Muna buƙatar mu tambayi kawunanmu, menene sirrin wannan girmamawa? Menene dalilin wannan matsayi na musamman da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya jingina wa wanda ya tarbiyyanci ya mace? Alhali duk ɗaɗa ne, kuma Allah subhanahu wata'ala ce mana ya ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. To amma me yasa aka keɓe ɗaya mace da wannan matsayi? Abinda hankalinmu zai iya riska daga cikin dalili shine mun sani ita mace shiryuwanta ba shiryuwanta ba ne ita kaɗai, gyaruwanta ba gyaruwanta ba ne ita kaɗai, haka lalacewanta ba lalacewanta ba ne ita kaɗai. Idan ta shiryu, al'umma duka sun shiryu. Idan ta gyaru, al'umma duka sun gyaru. Haka idan ta lalace, to dukkan al'umma ta lalace.
Ita ce uwa, ita ce iyali, ita ce ya, saboda haka ita ce komai. Allah ya saka wa mawaƙin Larabawa yana cewa: "Al'ummu madrasatun idan a'dattaha a'datta sha'ban tayyibal a'raqi." Kaga babu shakka tarbiyyar mace abu ne da yake buƙatar mu zo mu ƙara duba shi a wannan munasaba irin ta yau, wadda babu shakka a ɗan saƙon mai wannan gayyata namu, Alhaji Aliyu, ya taɓa min tsakiyar zuciya lokacin da aka isar min da gayyata. Ya zo daidai, ya dace da ranar da za mu yi taro wanda Sharif shugaba ya sanar a wannan waje. Na sanar cewa muna da wani taro, gashi abin da ya sa ba zan sami zuwa ba. Sai ya ce an ce idan ka yarda a ɗaga sha'anin, a ɗaga ɗaura auren har ka sami dama sati na sama. Na ce a'a, a dai ɗaura aure, in Allah ya yarda sati na sama kuma muna zuwa, saboda wannan karamci ne wanda babu wani karamci kuma gaba da wannan. Allah Subhanahu wata'ala ya sanya alkhairi cikin wannan aure. Allah ya sa abokan arzikin juna ne. Allah Subhanahu wata'ala ya azurta su da zuri'an da za su zama abin alfaharin addinin Musulunci, a qurratu ayn ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dalilin haka ne nake ganin a 'yan mintuna da ba za su wuce rabin awa ba kila, insha Allah, a zan so magana kai tsaye akan muhimmancin tarbiyyar mace a cikin addinin Musulunci. To domin abin da muka sani ne, ana cewa an bar maguzanci, maguzanci, amma a hakika ana komawa maguzanci ta baya ne. Ka san ko abin da kake shigan shi ta baya sai abin da Allah ya yi. Yanzu zamani ya zo, gwaninta a garin musulmi, 'ya'yan musulmi, ila ma har da Fulani, a zo biki a kama hayan ɗakin fasikanci da sunan wai ɗakin shagalin biki, a kashe kuɗi masu yawa. Mace budurwa ko a ce amarya ta zo da ƙawayenta shigen shiga na banza, tana rawa gaban sirikai, gaban ƙila iyayenta, ita kanta da dangin iyayenta da abokan iyayenta. Wai wannan shine wayewa, shine an nuna ƙauna ga wannan matar lokacin aure. Tun wajen aure an gayyato shedan ya sa albarka a cikin abin da ake so a yi. Allah ya kare mu, ko ya sa irin abin da yake cewa ta irin tasa albarkar. A wannan ɗaya ne kawai daga cikin misalai, amma idan ba haka ba, mun sani taɓarɓarewan tarbiyya wanda ya shafi maza da mata a cikin ƙasarmu, a cikin bi'anmu, ya kai ya hana duk mai imani ko duk mai hankali, ballantana mai imani, to ya kai ya hana shi sukuni, ya kai kowane uba ya kasa bacci, ya kai kowace uwa ta rasa sukuni. Halin da al'umma ta sami kanta na taɓarɓarewar tarbiyya a makarantun da ake zuwa da sunan makarantun ilimi sun koma wuraren watan wa'adin akhlaq, watan kisan halaye nagartattu. Aikin gwamnati, cakudan maza da mata yana haifar da dukkan abin da hankali ba zai yarda da shi ba, balle imani. Lallai dole mu ne mu zauna, dukan mu iyaye ne, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dole mu ne mu zo mu zauna mu duba wannan tahaddin. Ci gaba da rufe ido da kawar da kai akan wannan damuwa ba zai magance shi ba. Kuma lallai ne da gaske muna da damuwa mai girma.
Muna ganin abubuwa.